Sake kasancewa da ku a cikin wani fige, wato fage na fafatawa, inda muke kawo muku hira da masu gidajen dambe da masu ruwa da tsaki harkar dambe da 'yan dambe. Kamar yadda kuka saba, suna Abubakar Adam Funtuwa, ina lale marhaban da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta AA Funtuwa TV. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Kuma da ganin wannan ke tare da shi a hannun dama ina tare da Alhaji Haya Kashi Ankari ne. Kuma wannan hira za ta haɗa da Sarki Ɗan Isa, wato na ɓangaren kudu, da Alhaji Haya Kashi Ankari, wannan ce shi ya wakilci haɗaɗɗiyar ƙungiya yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin wannan ɓangarori guda biyu, inda muke fata wato a wannan ɓangare za mu yi abin da ake kira balancing ga Alhaji Yahaya, sannan za mu tuntuɓi Sarki Ɗan Isa ta wayar tarho domin a ji daga bakin shi kai tsaye, saboda da yawa al'umma suna ɗaukar wannan wani abu ne wanda yake da na ɗaga hankali, ko kuma abu ne na ya kai cin mutunci, ko kuma abu ne wanda yake mai girman gaske. A'a, saɓani na faruwa a ko ina, hatta muna gani ga cikin wato masu harkar addini, balle harkar wasanni, da haka akan samu saɓani kuma a zo a sai a wato a ji ba'asi, sannan a nemi mafita. Wannan kuma shi zai taimaki harkar wasan ya zama cewa kowane ɗan wasa zai iya zuwa ko ina ya wasan shi ba tare da an ci mutunci shi ko kuma ya kai ya saba wani, sannan kuma harkar ma ta je gaba, saboda masu kallo kun san cewa ko sakka babu waɗannan mutane na daga cikin ginshiƙi masu taimakawa harka ta ci gaba da muke kawo muku, domin kuwa suke ƙara wa 'yan damben ƙwarin gwiwa da masu gidajen damben domin a yi damben yadda ya kamata, ma'ana ƙwarin gwiwa ta hanyar ba da abin hatsa, wato ɗan hasafi ko kyautatawa ga 'yan damben. Bari mu fara da Alhaji Haya. Alhaji Haya, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku yi haƙuri, ina amfani da microphone guda ɗaya saboda wasu dalilai guda biyu, amma ba zan gaya muku ba. To, 'yan kallo na kudu da arewa da gurmaɗa, ko iya gurmaɗa za ka gaida?
Ina gaida 'yan kallo, supporter, manyan supporter na ɓangaren kudu, ina gaida Alhaji Tanko daraktan magina magayakin Banzan tafi da kwasar turakin Banzan. Ma ɓangaren Jamus, shugaba Alhaji Tanko, Alhaji Baba na 'yan kuzo, ciyaman na Jamawa. Ɓangaren gurma da sunana Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari. To, da kowa fata alheri da kyakkyawan zato, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin.
Ina ga 'yan kallo.
'Yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa, ina ma kowa fatan alheri, da fatan kuma za mu tattauna da mu da Adam Huntuwa. Ban san me yake tafe da shi ba, ya same ni yanzu a gida, ya ce A ji ta bakina, yana son ya ga ciyaman namu Alhaji Tanko daraktan magina.
A ji ta bakinka.
To, ciyaman ya yi tafiya.
Ka wakilce shi.
Na wakilce shi.
Masu kallo, kamar yadda faɗa, wannan shine akwai zarge-zarge da ake ganin cewa zaren da aka ja tsakaninku da wato tawagar Sarki Ɗan Isa abu ne wanda yake ta cin tura, wanda sai ai kamar za a dawo kuma sai abu ya ƙara faɗaɗa. A naka ɓangaren, wanda kake ka daga cikin wato shugabanni na haɗaɗɗiyar ƙungiya, abinda zan so ko mai kallo zai so ya ji shine cewa menene kira, ko in ce menene kusan ƙorafe-ƙorafe da kuke da shi akan sarki, wanda kuke ganin cewa shine ma musabbabin wannan wato cece-kuce da ake yi, kuma bayan abin da mutane suke gani kamar wani abu ne na kayan gabas?
Adam, mu ba mu da wani ƙorafi zuwa ga Sarki Ɗan Isa, saboda duk abin da ya haɗa mu da shi ya fi abin da ya raba mu yawa. Mu dai dukan musulmai ne, kuma duka mu supporter ne na dambe, ba dukan ba wanda ke buga dambe. Mu dai abu ne dukan muna faɗa kan bisa kan abu mu ga wannan abun ya ci gaba ne. To, ka san shi ɗan adam ajizi ne, tara shi ke bai cika goma ba. To, ni dai ana ta ce kawai ka dai wannan faɗan ya faru ne daga kudu, kuma shi inda faɗan ya faru, Sarki Ɗan Isa shi yaro ne aka Alhaji Tanko.
Dama shekaru ba
Shekaru ba ɗaya ba. Ya kamata idan aka ce ga wani abu ya faru tsakanin daga cikin tafiyar, yanzu idan kana ga gida yayan ka ya taɓa ka ko ƙanin ka ya taɓa ka, ya kamata ka tuntuɓa ka faɗa mishi cewa ga wani, ga abin da wani min. Baban ka ya kamata ka faɗa ko za ka je ka faɗa mana a can ƙauye?
To, ina ga a kai tsaye za mu fara ga Sarki Ɗan Isa mata shi. Sarki Ɗan Isa, barka da kasancewa da kai.
Abubakar Huntuwa, barka da wannan lokaci.
Kuma a gefe na akwai Alhaji Haya Kashi Ankari a gefe na.
To, ina masa fata alkhairi.
Na'am. Alhaji Haya Kashi Ankari ma tare shi ne akan tattaunawa dangane da abin da wato ya faro da wannan dambarwa, domin jin ƙorafe-ƙorafe ko kuma abubuwan da suka haddasa wannan dambarwa, da kuma ƙila akai naka ɓangaren akwai akasin haka maimakon ɗaukar ɓangare ɗaya. A gurguje, akwai batun cewa wannan rigima kusan ta fara ne daga gidan Kudawa, wanda har ta kai ga wato haɗa sauran ƙungiyoyi. Me gaskiyar batu?
To, masu kallon mai sauraro da wannan lokaci, ina ma kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. A Bakar Huntuwa, shi ko wanda yake cewa wai rigima ce ta gidan Kudawa. Wannan magana ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Saboda gidan Kudawa ma ban yi rigima da kowa ba.
Su dai kudawa suka ga ya kamata su rena mun wayau. To suka rena mun wayau. Sannan na gaba zan ɗauka ba, na maida masu da martani daidai da abin da suka aikata mana. Sai shi kanka nan ciyaman ko sai ya ɗauki rigiman sai ya saka a kan shi. Na kira shi personally da wayata, na ba shi shawara, don Allah don annabi kada shiga cikin wannan maganan. Ni na roƙe shi kada ya shiga, amma bai ɗauki shawara na ba. Ya ga yana sha'awa shi ma a fafata da shi.
Wa shi Alhaji Haya kenan?
Shi kashi an kare ai yana jina ba kace muna tare ba.
Muna tare, gashi yana jin gashi ne nake son.
To na kira shi na roƙe shi kada ya shiga. Saboda ko da rigima muke kudawa da kudawa, shi ba kude ba ne. Ba ruwan shi. Kuma tun da muka fara wannan magana, su kudawa ma ban zo na zagi ko mutum ɗaya ba. Ban ci mutuncin kowa ba. Kawai su ne suka ce ba sa yi da ni, suka cire ni ba dalili ɗaya dangwalango da suka dawo ba za su ba ga abin da na aikata musu suka cire ni. Ba su faɗa ba har yanzu. Amma ni na san abin da suka cire ni. Saboda kawai ma da ya buɗe foundation ban sa shi a rufe ba. So duk wani abin da kai suna harare-harare, wannan ne ainihin abin da na aikata musu. Amma abin kunya ne su ce wai dan na buɗe foundation suka kore ni.
To ga kashi an kari.
Amma in ba haka ban zagi kowa ba a gidan kudawa, ban rena kowa ba. Haka ne ma ni tambaya ne mai Aliyu da aka cire shi, amma yake shi ana zan amfani da shi ne, ni ma aka bi ta kai da aka cire ni. Sannan akwai wani cikin yan Zamfara mazauna Mina, wani buhun alkama da aka turo. Ai wata magana shi a matsayinsa na gudu da ban san abin da ya shigo da shi cikin wannan maganan ba. Ya zo ya mun kazafi, amma na bace da Allah. Na farko dai Allah ya isa ban ya masa ba. Ya ce wai da ni na ci mutuncin baba na yan kuzo, na ci mutuncin Alhaji Tanko da Alhaji Magina, na ci mutuncin Kashi Ankari. Yanzu shi Kashi Ankari ya gaya mutum na ci mutuncin sa.
Bai da dama a cikin korafin Kashi Ankari ba maganan cin kaci mutuncin shi. Kana ji sarki?
Me ka tambaye shi to ina jin ka.
Yawwa, a cikin da'awa ko ta magana da shi sarki, wato duk da ba mu nisa da shi ba, Alhaji Haya bai yi batun akwai cin mutunci shi bayan magana inda matsala ta samu asali ne. Amma ga Alhaji Haya dangane da abin da ya shafi wani ikirari da kai na cewa akwai batun waya tsakaninka da shi, sannan kuma ya ɗauki rigima ya yafa wa kanshi. Kamar To rigima wasu na ɗauka idan rigima ka yafa kanka ya zo ya yi hira ya faɗi wasu maganganu akan kamar akwai wani abu makamancin wannan ga Alhaji Haya kawai tare da shi.
Haka ne.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umman duniya ne da kuma fata alheri, ga ni ga sarki ɗan Isa. Eski ya ɗauko ya ce ya kira ni personally a waya. Lalle sarki ka kira ni personally ka ce mun wai faɗa ba ta gurma da bace. A'a. Faɗa sarki ka ɗauko faɗa ka ɗauko kasa haɗaɗɗiyar ƙungiya. Saboda lokacin da ka fara ai zage-zage ka fara da wasu abubuwa. Na farko abin da yasa na kira ni Adamu Tuwa ya kira ni akan magana. Na ce abu na farko sarki mun fika shekaru, a shekarance mun fika shekaru. Kuma bin na gaba bin Allah. Kuma ita kunya tana ciki, kunya tana a musulunci ma kunya tana cikin mi, tana cikin shika-shikan imani. Yau duk wanda ya girme ka ya yi kane da kai, akwai magana da in ka faɗa mishi ma zagi ne. Kaga yanzu ni ba gidan kudu nake ba, ni ba kude ba ne, amma faɗan nan ya shafe ni saboda Ali Tanko ya yi wa da ni. Yakan mun abin da ya kamata in mai da martani a tsakaninmu na ci a na shugaba na Gurumada, kina shugaba na kudu tun kuna haɗe, ni ba isa in yi mai wani magana ba wanda zai bata mishi rai.
To amma akwai tambaya da sarki yayi. Akwai ina zuwa, akwai tambaya da ka taɓa yi.
Bari in tambaye ki, ka dakata kai inda ya haƙuri.
Na'am, ina jin.
Wani zaga ka kakari?
Yanzu ka fito a media ka ce yan Zamfara. Su wanne fashin baki ne yan Zamfara? Kuma ina son ka sani sarki, amma sarki, ai magana muke da kai, ka bari in gama ma magana.
Tambaya.
In na gama ma tambaya sai ka bani ansa. Ka fito ka ce yan Zamfara. Kuma sannan ka ce kai ka zo gyara, ba a gyara da faɗa. Ita gyara biyayya take so a yi da ita. Ba a gyara da
To wani ma biyayya? Kana so ma dan gidan drama biyayya ko dan gidan solo ko wanda ka roke ya gaba da kan jiki so ma biyayya?
Ba wani dan gidan drama ko dan gidan solo to dan gidan Ba wani A'a.
drama sani ba ne ai. ka je ka bincika ai.
Sarki.
Ka je ka bincika.
Sarki, ana magana ne da ta shafi abin da za a kawo mafita a nan musamman.
To ai bai zo da mafita ba ai.
Eh, a yana tambaya ne
Saboda na gaya ma tun farko ya site.
A eh, ya faɗi dalilin shi
Shi na gaya ma da ƙungiya. To ya aka yi? Ina zuwa, ka tsaya dan Allah, ka yi ma Allah ka yi haƙuri dan jarida.
To Na Na.
Ka dakata. Ni na kai magana babban ƙungiya ko su kai ta, ni memba ne na babban ƙungiya. Na gamayyar ƙungiya. Ni memba su ne. Mene suka cire ni? Ka tambaye shi. Ai an cire na abin ƙungiya can kuma a waye na zaga a can. Da wani ba da sai aka cire ni, su ba su bi min kadi na ba, bai kamata ku je ku cire shi a wannan. Ba su ba sun suka cire rigimin nan babban ƙungiya ko ni na kai ta.
Damuwar ka da su Alhaji ya Kashi Ankari shine rashin ba su
An cire yan mana an cire na dandalin kudawa inda ake ganin ma akwai matsala. Sai kuma aka tafi can wanda ko ba sai bai ba aka kuma cire ni. Kuma su a ɗaɗɗiyan ƙungiyar da suke magana, ki tambaye shi, har yanzu nan akwai mutum ɗaya da ya taɓa ɗaukar wayar sa ko ya min voice ko ya tambaye ni, sarki mai kai aka cire ka a can wurin? Ba ba yi. Saboda haka nan su ma haɗaɗɗiyar ƙungiyar sun fiye rigiman daga hannun kudawa. To ina za a yin ware inda kawai na cire ni.
Wato damuwar ka shine su Alhaji Yahaya Kashi Ankari da ya kamata a ce sun ji ba'asi na me kai sannan kuma su tuntuɓa.
Me ma na yi a gidan kudawa tukunna, sannan babban dandali ma ka zauki misali ma na zagi kudawa sun kore ni. To me za ka kore na babban dandali ni kuma wa na zaga?
Alhaji Yahaya, kana da abin da aka ce
Lokaci ɗaya tana gidan kudawa, ba ɗauki minti ɗaya ba biyu aka dace na babban dandali. To me ne babban dandali kuma?
To kila yana da
To dan Allah ni ne na wasu suka hada.
To a'a, yana da kila yana da magana a wannan batu, musamman tabbayar da kai.
To yayi yana jin shi.
Na'am, Alhaji Yahaya.
Yanzu abin da nake son ka sani a sarki da Isa, rigimar da kake ka faro gidan kuda
Magana da ka ba su a kuma ba su sulhu.
Dalil da
Yawa, sulhu.
To.
Mun ba magana, ana magana neman mafita ne yanzu.
Rigima da kowa gidan kudawa.
Ya zai
Kuma ya ce maka ne wani abu ke tsakaninka da Allah ne ya ga maka na a gidan kudawa. Ka ba gidan kudawa me ne a gidan kudawa?
Mun ban magana gidan kuda, muna magana inda za a samu mafita ne. Yana magana kila dalili ko wani abu da zai sa kila a samu mafita. Alhaji Yahaya, akwai bayani dangane da cewa kila dalilin sai aka cire shi daga haɗaɗɗiyar ƙungiya da aka zare shi daga
Duk abin da yasa aka cire shi daga haɗaɗɗiyar ƙungiya, ƙungiyar ta kawo shi a cikin haɗaɗɗiyar ƙungiya ita ce da dalilin, tunda bai da ita ce dalilin da yasa aka cire shi a cikin haɗaɗɗiyar ƙungiya.
Okay, ina zuwa,
Ai da wai ka jiya.
Yana magana, bari ya gama magana, bari ya gama magana.
Yanzu kana ganin da dalilin da wa zai gari kakan shi.
Idan na fahimci Alhaji Yahaya, yana nufin cewa akan zo a cikin haɗaɗɗiyar ƙungiya ne a yayin da ka zo ɗaya daga cikin wato ƙungiya ko dai kudu ko gurmaɗa ko kuma Jamus, sai ita kuma ƙungiyar nan ka shigo ta ne a ƙarƙashin kudawa a matsayinka da ɗan kudu, sai kuma Sai kuma Alhaji yana ƙoƙarin ya ce a nan kai ba memba ba ne, a nan ga kai ba memba ba ne na kudu, dan haka shine suka tunda baka da membership card a kudu shi yasa suka cire ka.
Haka ne, haka ne.
Ina tunanin wannan shine abin aka ke ƙoƙarin ka ce.
Haka ne, haka ne. Tunda kaga kuda su
Na'am.
To tunda an cire ni. To me kuma za a yi kai da kulli ba sai a bar ba kuma na ciru?
Eh, to amma yanzu abin da nake so a gane yanzu, ana ganin cewa harka ce sarki ɗan Isa, kamar yadda muka zauna ga baki ɗaya nan, ba ta tafiya a ce ana tunda harka ce kowa sa kan shi kamar yadda ka faɗa.
Su ne fa suka ce sun cire ni.
Ina zuwa.
Kuma na ce na ciru, ina zuwa, dan Allah ka da dan jarida ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Magana ai
Na'am.
Sun cire ni kuma na ce na ciru.
baki ne.
Kuma ni tun da na zauna ban taɓa zagin wani ba. Idan ya ce ya fi ni shekaru, yanzu ne ya gana fi ni shekaru, da da muke zama mai aka arziki da su ba. Da shi din da ciyaman din da nake ba su girman su, me yasa ba su ce mun ni ƙarami ba ne in fita, sai yanzu za su ce ni sun ce kaza ko sun haife ni?
A'a, A ba wai magana A'a,
Kakana ne shi. Ina zuwa, ka tsaya dan Allah dan jarida ka tsaya.
Eh, amma sarki, eh, sarki, akwai magana Ka sauka ne, ina so.
Kai haƙuri mana. Kai haƙuri, kai haƙuri. Zuwa na zaga. Abin da ya faɗa ne ka ce ya ya girme shi ya kawo magana shekaru, ai ba ni na kawo ba.
A'a, da kai magana shekaru, ya magana shekaru ne wajen tuntuɓa, ba wai an cire kadan shekaru ba ne. Eh, yana magana shekarun, yana magana wajen tuntuɓa ne, ba wai an cire kadan shekaru ba ne. Ai akwai wanda kai ma kila da yawa kake ma ƙungiya a cikin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya kuma yana magana ce ana
Muna magana ake magana
Wanda suka wancan
magana.
ake
buhun alkaman da suka turo, ka tsaya ka ji. Ka san na faɗa wata rana ce in aka ce da tone-tone za a ji kunya.
Eh, shi yasa aka ce yanzu duka wannan magana da ake muna magana ta samun mafita a sarki, ba magana bace ta
A nan dai ba mafita nan a nan da saboda in ana mafita a duniya ake magana mafita ba yi. Idan da suka kira na su buga mun waya in hau jirgi in same su a yi mitin ko a yi wace gura uba kai ma ka nan sun san da suke yi a yi.
Eh, to yanzu wasu na
Sai ne suka zo ka ina zuwa, dan Allah ka tsaya.
Na ya ina jinka.
Oh, wai kai in ba za ka rana ba Allah ya tsine mu.
Muna jinka.
Tambaye da kuma kana yi magana.
Muna jinka.
Tambaya na fa kai.
Ina jinka.
So nawa ne ake kira na su din su wanda suka ce su ne manyan nawa fiye da shekaru, na yadda, amma ba laifi na ba ne, haka Allah ya ga dama. Yasa da can da suke cewa sarki za mu kaza.
Za mu kaza kuma in zo in same su. Yasa ba su bi wannan hayan ba, suka neme ni suka ce to dan Allah in zo, na ce ba zan zo ba, sannan su zo su yake ni. Ba wanda taɓa kira na ko so ɗaya dukkan su. Sai yanzu na sa a social media ne a cewa
Ka ji laifin dan neman shi ba ku neme shi wai a zo.
Ni na taɓa kiran shi wajen
a nemi mafita. Haka ake neman mafita tsakanin ka.
Ni na taɓa kiran ka zo gida ka zo ka same ni mai mutum.
Haka ake neman mafita.
A'a. Yana magana a ƙungiyance, ya kamata a ce
Ba mafita ake nema ba ai, muna fira ne yanzu dole ta gane me ya faru.
eh.
Sannan ka bari in ba wancan martani da ya ce bai sa asali na ba.
A'a, to a matsaya ina zuwa sarki. Ba magana martani,
Ina da sako da yawa, ba za ka bari in kai ba kenan.
Sarki, kana ji magana?
ba magana martani.
Kana ji na?
Eh.
Kana ji na?
Ina jin ka mai gida.
Kana ji na sarki? Shi abin da ake so a rayuwa,
Sosai.
Yawwa.
ɗan adam ya san cewa ya kyauta ko bai kyauta ba, ko ya yi ko bai yi ba. Yau in aka ce ka jiya, yau aka ce kakanninmu da suka haifi mu su fito su ga irin zuriyarsu, sai sun ji tsoro.
Haka ne.
Kuma abin da yasa ake son ita duniya, kuma ka saurara ka ji, tun da farko lokacin da ka hiran farko da ka kira ni, mi na ce manci dan Allah sarki, ba girman ka ba ne, kana da mabiya, ka daina hitowa a media kana hira.
Haka ne. Na yadda.
Nace saboda
To ai ban da yaron da za a aika. Ni ban da yaron ko ɗaya da na aika wallahi.
a in juwaye baka da in juwaye baka da yaran ne baka za ka aika.
Wallahi wallahi ban da yaron da na aika.
Da su nan kana aikiya suna cin mutuncin mutane a
Kaga na ce maka wallahi.
Shi ma ila kowa zargin dukan ku akwai, na fahimci akwai zargin juna.
media.
Tambaye su, ni ba aiki kowa ba, ka tambaye su mana su gaya ma ko ni na aike su.
Yawwa, akwai zargi.
Ni ban taɓa aike kowa ba wallahi.
A'a, sarki da Kashankari, ina ga akwai zargin juna, kuna zargin cewa wani shi ke tura wani, wani ke tura wani.
Ni ba na zargin shi saboda banda ni ba na zargin sarki.
A nufi na ni, a abin da nake nufi, muna tunanin cewa kuna tunanin wani ke tura wani, a tunanin wani ke tura wani, kuma dama akwai wannan badakalan ko a yanzu kwanan tana faruwa, wani in yaron ka ya abu ya tunanin kai ka sa shi. Yanzu muna mu dawo kan
Ni ban da yaro ba.
Wallahi duk abin da yaran suke sarki ke sa su.
Wallahi ban da yaro.
To kai ma to kenan sarki zai daidai in ya ce ina zuwa.
Wallahi duk abin da suke sarki ke sa su wallahi ji. Saboda abin da ya sa bari in gaya maka ji.
Eh, eh, bari eh, bari.
Yanzu kaman Tomi, kana ji, kamar yanzu kaman gani.
Eh,
Ai akwai abin da su Ahmad Makera su Bello Oscar suke yi ban sani ba.
eh, yau to amma to yau to yau yaran ka ne.
Amma sai a ce nisa su, kuma na da nisa su saboda mi? Saboda bari in gwada maka yara na ne.
Yau
Saboda mutane ne waɗanda ke a in ji waye.
To ni ban da yaro.
sarki ba ni kaina ba sarki.
To waye yaro na?
To saboda shi yasa ake son
Ina sarki ni wa kaina bai yarda da cewa a'a, ina zuwa sarki.
Aliyu. Abubakar.
Na'am.
Ya Allah ɗaya ne.
Eh.
Ina wani ban taɓa ɗaukar ɗaya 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 bisa aka gani. Idan abu ya faru ne na dacewa in kare kaina. Ai na gaya ma zai fi je kai da kara ni.
Eh.
Tsakanin ga Allah ba mai haka ba.
Ina ƙwarai da gaske, eh,
to ka
Nace maka ni ba za a aiki kowa ba.
a gaskiya ne. Eh, eh, shi ne ke gwaje ya ce bai kamata ba da
ai gaskiyan kenan.
Ni ba za a aiki kowa.
wace shi yana ganin cewa har yanzu.
Yanzu bari faɗa ma wani magana sarki, bari faɗa ma wani magana.
In mutum za ka ji, za ka ji. Ina jin ka.
Shekarun baya da ya wuce, kai ka sani, kai masa da kake ɗan liti sono yake hawan media yana zagi ka taɓa ina mai da martani?
Wani?
Ɗan liti
Eh.
sono ya taɓa hawan media ya zage ni, ka taɓa tun da kace a duniya ka taɓa ina mai da martani?
Kai babba ne ai, ni kuma da kuruciya a kaina ya kuma ba za ka yi haƙuri, ni ba zan iya haƙuri ba.
To
Maka mutuwa ya ce ya hakurin ma kowa za ka ji ya ce ya hakurin kowa na biyar mai da cewa ba zan iya haƙuri ba.
To shi ne ake ƙoƙarin. Eh.
Saboda in mutum 100 zai mu raddi mu 100 ɗin nan da ni kaɗai nake faɗa da ku, ban faɗa da kowa, ban kuma son wani ya shiga mun. A dandalin da muke ciki jiya an tabbata sarki ka dace wallahi sai ne ma kowa ya haƙuri. Saboda mai ni ban girma da zan ce ina zuwa ka tsaya mana ka bari wanke mai zage sa.
sarki bari faɗa sarki bari faɗa bari.
Eh, zargi.
Ni ba zan iya aikin wurin kai zai zage mutum zai zage wani ba. In na ce kai ka je ka zage na ce wani zai zage
A to gaskiya ka aika.
Eh, a'a, ya ka faɗi dalilin.
wani.
Ka ba aika ka aika.
Ai ina zuwa, eh, ina zuwa sarki.
To ka yanzu na tunda na gaya ma wallahi baka yadda ba, to na aika sai ka sa tsire ni.
Sarki. Eh, a'a, ka faɗi dalili.
Sai ce ma wallahi baka yadda ba.
A'a, ba abin da yake magana ya kawo dalilin da yasa ya ce ya kai aka ya ce akwai yaran shi wanda shi ma yanzu suna yin abu ba da sunan shi ba, amma sai a ce shi ne kuma yake ɗaukar zargin. Wato yana nufin cewa ko eh.
Na farko dai ba za ka ana muke maka ra'ayin shi ba tunda ban yi na kawo shi ba.
Eh.
Duk irin Aliyu Jari ke yi in na sa abin da zai faɗa gada Allah ya ba abin da nake yanzu da lahira. Zai ce shi ne hira ce to kar kai kazai kar kai kage da abin da ka faɗa ka san ka faɗa gaskiya dan ni ba ruwana. In ka kama shi yanzu Allah ba zan je ba dan na biya masa.
Kaji ya ce ko kama shi ake ba zai saboda ba shi ka gani.
Duk wanda ka ga yayi hira duka daga duniya ke ni ko ban taɓa aikin kowa ba kuma ke ba.
To kaga kenan.
Ni da kama magana kace sarki ne zai ansa maka magana kowa ya kai kuwa.
To yanzu ka yanzu
In babba ne kai in ƙarami ne ma ni zan tanka maka amma yanzu ka ba ko nan ka ba zan yi ba.
to
Amma ka ce wai na aiko wani wannan ma zalunci ne kuma ban yi akai ba. Duk wanda ya ce na aiko wani ka tambayi shi ciyaman din na faɗa masa a matsayinsa na babana da na ce masa ciyaman wallahi na rantse masa na ce masa in na taɓa aika Aliyu Jari ya je ya ci mutunci wani Allah ya tunda shi ma bai dawo kai taɓa to duk abin da yake so ku yi ku yi.
Ya ce
Dole ka ce ma Allah bai dawo ya taɓa ya karɓa da shi ba.
a'a, ba ya ce har yanzu ba ce ya ce dalili ne.
Amma in ka rantse mun ko ƙarya kake yi wallahi zai da kai.
Dalili gaskiya ne, dalili ne ke kawowa.
Dan na san me rantsuwa.
Kana ji sarki? Ya ce dalili ne ke kawowa saboda an ce an san gwanin yaro ko abu ne kamar ɗanka zai abu ba ka sa shi ba amma za a ce shi ka sa shi.
Na ce maka ni ba yaro na ba ne abokin tafiya na ne. Ya zaki ce Aliyu Jari yaro na ce yaro na
To kaji shi ba.
Amma mi kaji ya ce da yamma da hiran ya ce mai gidansu
Yawa to ashe ke shi sai kai shi
Shi ne ya ɗauke ni
kenan
gida.
a gidan.
ka aike shi.
To yanzu ba Ga tambaya.
Ciyaman.
Eh.
Ka taba jin na ce ga yaro na guda zai wani abu tun da nake gida a duniya?
Yau shi ya
A'a, amma dai shi ya ce shi me ya ce?
Shi ya ci gaba da shi.
To yanzu kai ba na ce maka mai gida ba?
Eh.
To amma kaga kai ba mai gida na ba ne.
Eh, ni ba mai gidanka ba ne.
Amma na baka girma.
Eh?
Amma na baka girma ai.
Eh, amma shi kai mai gidan shi ne.
A'a, shi ma ba da girma ne ina ga.
A'a, shi ya faɗa ai, ra'ayin shi ne ya faɗa.
A'a, ba ra'ayin shi ba ne.
Ra'ayin shi ne ya faɗa.
To yanzu mu dawo mu
Amma ni in faɗa ga yaro na.
Aliyu Jari ko kashi ka kace kwashi sai ya kwashe shi.
Abin ya
Ka tura shi.
Ciyawa.
Tura shi.
Kana ji na ko?
Eh, mu dawo Eh, sarki.
Kamar yadda na gaya maka. Ni ban faɗa da kai tun farko, amma kana sha'awar wannan faɗa, kuma wallahi tallahi na yadda ka shiga.
Amma ce ai shi ya zo faɗa shi kanshi.
Baba na yan kuzo.
Eh.
Sun wancan buhun alkaman ya mun ƙarya, ya ce wai na haɗa baba na ƴan kuzo. Yanzu in dai ni ba da kiki ba ne. Ga yaran sa da baba ƴan kuzo zagaye da ni, muna tafiya mun lami lafiya ba faɗa. Kuma bai ce mun ukun ba, bai yaƙe ni ba, kawai in ya kama shi da faɗa in zage shi akan me?
A ko shi ba
Ni baba na ƴan kuzo har gobe baba na ne shi. Amma shi ma ya zo ce ya shiga zai faɗa, zan ce to ka shiga.
To ko Alhaji ko kashi an shi bai ce ya shiga.
Aliyu Sarki na Isa.
Ko shi bai ce na
Wannan abin da kake yi fa, duk wanda haɗa da ƙungiya da Alhaji Tanko da Alhaji ya kashi Ankari da shi babu na yan kusa da zulmin da kake gani kace mishi baba, duka haɗa su don ka timar gaba da yan Zamfara. Duk yan Zamfara kake.
Aka je a yawa yawa eh Sarki.
Ƴan Zamfara ne. Dukkan ku ƴan Zamfara ne.
Sarki.
Ba wai yanzu ka je ba, dukkan ku ƴan Zamfara ne.
Sarki, aka ce Zamfara nan fa dama akwai magana da dama da ta shiga duhu. Wannan mun san mutane suna ganin cewa
In za ka shiga ƴan Zamfara, ka fito ka shiga, ka bar wannan, ka tambaye wannan tambaya. Ai gidan nan ba ka fara ba, yana gidan wasa ba, gidan nan ma na jara faɗa.
Okay, to
Su sun ka sanin abin da ya sa ake kiransa da ƴan Zamfara.
To ina ga ila kashi gari shi zama na ƙarin bayani akan wannan kalma.
Ni ban sani, shi ne zai ce shi zai zuwa yan Zamfara. Da haka shi zai fito ya faɗi yan Zamfara. Kuma
Ni ma gidan nan ba na ji.
wata kalma ce wata kalma ce a durkushe yayi.
Wata gidan nan To ya miƙa da ita.
Kalma ce Tsakanin yan Zamfara. Wannan mu ba tsakanin ba ne.
To yanzu mu dawo magana, sarki.
Mu abin da muke so Sarki, abin da yake son faɗa ma, bin na gaba bin Allah.
Mu dawo magana.
Bin na gaba bin Allah.
Wai wane na gaban, waye a gaban? Ka gaya mun waye a gaban.
Ka gani, ni yayanka ne. Ali Tanko, Ali Tanko.
Na yadda, wallahi na yadda.
Da yadda kai aiki.
Na yadda.
Ni yayanka ne. Ali
To ka tsaya faɗi maka wani abu.
Bari magana, bari magana. Ya ce ya yadda.
Ka bari faɗa maka wani abu, ka tambayi shi ciyaman ɗin.
To.
Na taɓa rantse masa, ce masa a yanzu in dai har baban da ya haife ni zai sa in yi abin da nake da ali kai maka da za ka yi, in ka kai kan kasa da na ki a yanzu, to kada ma ka ɗauke kina ba lalle ba ne babana da ya haife ni. Kuma duk da haka wannan mutum mai taka fa sai ya taka, to na kafa zan tsaga masa.
Ka gane abin da yake magana?
Ban gane magana shi ba.
Ya ce akwai lokacin da Ya ga yana ce
Ba ka gane ba? Na taɓa gaya ma Alhaji Tanko tare da kina cewa ni na ɗauke shi matsayin uba.
Eh. Eh.
Duk abin da ya sani, muddin bai saba ma Allah ba, kuma zan iya yi, wallahi zan yi masa. Idan kuma ya gaba masa ba, to bai ma da garantin zai yi wa baban da ya haife ni shi. Kuma duk da haka mutumin ne ya saka fa ya taka, to me yake so masa?
To kaga ke Eh,
To yanzu abin da ke son faɗa ma sarki. Billahi lazi la ilaha illa ka watsa mu Alhaji Tanko ƙasa a gidan Kudawa, saboda mu tun haka bai faru ba mun na ta jin raɗin bisa ga cewa abin da Ali Tanko yake yi ya fi son ka bisa ga duk wanda a gidan kudu. Sannan
Yana so na za a wulaƙanta ne, bai taɓa yin magana ba, kamar bai san daraja na ba.
Walakanta ka ne hanka.
Mana an cire ni a gidan Kudawa.
To Cirewa a gudu aka cire kai mai da kai.
Bai cire ni, bai ce waye aka yi ba. Bai sa wani ya tambaye ni ba.
To da an cire ka da kwana ɗaya na biyu kaje kai hira, kaje kai hira kana ta zage zagen mutane.
Ni ko na ji kowa ba, ciyaman. Ba zagi kowa ba fa.
Wala ce ma ina ga akwai kunnawa a cikin.
Amma an kai gabna wani ka saƙon zagi, saboda an zagi ne ba za su gane abin da nake faɗa ba.
A'a ba, ai ba za a jona kamar shi yadda yake magana, mu dawo magana.
Wallahi tallahi na kawo na fara zagi yanzu, da Allah ka tsaya.
Eh sarki.
Zan yi magana ƙwaya ɗaya.
Lokacin
Daga nan yi magana na gama, da Allah ka bari ɗaya.
To.
Akwai wancan mutumin da aka ce ya ce bai sa asali na ba, to ka gaya masa ni ɗan Kalaba ne.
A'a, to a'a, yanzu ba za mu je wannan. A'a, sarki, sarki.
Dan Allah ka bari a gyara saƙon nan.
A'a sarki, ba za ya ce a'a sarki.
Yayi magana ce ba san
Ka yi ma Allah ka bari faɗi wannan.
A'a, akwai dalili. Ana zuwa sarki.
Daga wannan ba zan ƙara magana ba. Na maka alƙawari.
Eh, to abin da muke so ka gane.
Allah ka bari a gyara saƙon nan. Ka yi ma Allah ka bari a gyara saƙon nan.
Eh, amma kana ji?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kana ji?
Dan Allah ka bari a gyara saƙon nan. Ka bari ka yi shiru. Wai kai ɗan jarida ne ko ka kai ma ɗan Zamfara ne?
A'a, ni dan tsakiya ne ni.
To me ron ka me zaka tare ni?
To abin da ke so a gane, da Allah yanzu za mu yanke.
Ka bari Ka bari ni, ka bari ni. In kai yanke kuma ban yafe maka ba.
Me yasa kace mana yan Zamfara?
In ka yanke ban yafe ba.
To faɗi.
Ai sako ya turo.
To.
Shi ne zan bai sako ya je ya duba ya gani.
Eh.
Ka gane ko? Ni ka gaya masa ɗan Kalaba ne ni, amma ina sha'awar wasan Hausa.
Eh.
Kuma dan ba Hausa kuma ba zan daina ba.
Eh.
Sai ya kawo mu inda aka ce ban da ikon kalla ɗaya kenan. Sannan ya ce bai san gidana ba Amina. To je tambayi shi mai gidan nasa ciyaman Alhaji Tanko daraktan magina. Shi ya san gidana, in bai san gidan ba kuma ya san wanda ya san gidana.
To amma tsaya da Allah haka ji.
Saboda lokacin da Allah ka tsaya.
A sarki. A sarki.
To ai shi ce
Sarki, a'a, tsaya sarki. Ba Alhaji Tanko yayi magana, ina zuwa da Allah ka gane.
Ai ya kai ba sani ba, zan gaya masa wanda ya san gidan nan ne, ya bari in gaya masa. Ya bari in gaya masa, ai ba sa asali na ba.
Kana ji? A'a.
Ka bari a ci gaba da to ne.
A'a, ba da mu ake wannan ba shi ya kawo mu.
Ka bari duk wanda ya san ma Allah ya tsine masa albarka.
Sarki, kotu ba ta wa mutum bi daɗi.
Eh, kai haƙuri. Kai haƙuri, shari'a ba haka take ba, ana tafiya ne akan za a samu mafita.
Kotu ba ta wa mutum bi daɗi ba.
Ciyama,
To, ina jin ka.
ciyama, ciyama.
Ina ji.
Ni na riga na maka a matsayinka na yayana da ka faɗa. Na kira ka fara da babu wanda ya ji.
Eh. Kwarai ka kira ni.
Kar ka shiga wannan magana.
Ka kira ni ai.
To ai bai shiga shi sulhu, shi ma ya shigo ne akan dole a samu mafita.
Ni kuma da baka shiga maganar nan ba ko wallahi ba ruwana da kai.
Eh.
To a yanzu ma
Ah, ni abin da yasa ai magana kai ai abin da kai ka sayo mu magana, kai ka sayo mu ga magana tun da farko.
Kai ne to na ce maka mai gida
Kace mana yan Zamfara.
Shi an Zamfara nan kai sarki sai ba an yi hira ka faɗa ka bayyana wannan kalmar da kace ka ji a gidan dambe ko kuma
Yan Zamfara da kace mana sai ka faɗa mana me Zamfara, me mu su yan Zamfara, yan kidnapping muke ko kuma yan bandits.
ba bai tambaya ba sai to sai ka je ka tambaya gidan dambe ai
a to ba ai
A'a ba su ai duniya ga baki ka suka ji kace mana yan Zamfara.
ni ban san wannan ba.
Ba mu san mu kidnapping muke ba ko bandits ne.
a'a abin da a'a ina ga akwai wanda ina ga ina zuwa sarki sarki lokaci.
Adam Adam mutuwa za ka bari ke sako na ko ba za ka bari ba? Ka ɗauki ɓangare ke ma yanzu.
Ba wani sako da kake da shi sarki, ba wani saƙon za ka yi.
A'a sarki sarki ya isa.
Ka ɗauki ɓangare, wallahi ka ɗauki ɓangare.
A'a
Ɓangare ne.
Ka bari in dire mai sako ya koma tambayi shi Alhaji Tanko daraktan magina.
Eh.
ya isa, mun za mu tsaya haka.
Wanda ya kai
Wannan ai Alhaji Tanko mai gidanmu ne, shine ciyaman namu, duk abin da ya kuma ni ne a tan din shi.
Yanzu eh.
Kana yi da ni ne ba kana yi da mai gida ba. Ka hira da kai da Alhaji ya kashi ankari yaron Alhaji Tanko yaron da magina.
Eh to mu dawo magana
Mu sai mu dawo magana ta gaskiya, mu dawo a faɗa ma gaskiya, ka faɗa mini, ka faɗa min gaskiya, in warware ma ka warware min.
Yanzu yawa batu na gaskiya shine akwai buƙatar idan aka ce an yi wani hukunci ya kamata a ce an bincika ko kuma an yi wani abin nan. Akwai wani zargi kamar yadda ya ambata. Shin ba ka ganin cewa ya kamata a ce kila an yi wani kira an zauna, idan ya bijire wa zaman ne za ku iya gaya wa duniya, amma kila shirin da aka yi shi mana daga cikin abin da ya fusata shi, wanda kamar ka san ɗan adam ko ne da abin da ke iya taɓa shi.
To abin da yasa na farko da sarki dan Isa aka bi da shi cikin gidan Kudawa, ai firan shi na farko ce yayi idan aka yi doka su zai cire kuɗi ya ba ɗan dambe su buga dambe. Kaga wannan is point na farko.
Eh amma ba ganin ya isa dalilin da yasa in dai ana so a samu ya kamata ku kira ku zo a yi zaman da za a ce kai kaza kai kaza, kamar na ce a ambata zaman da zai zama cewa ya zama hujja ga mutum cewa an ƙoƙarin yin kaza ne ya bijire, tunda dai duka ba a zama babu sulhu.
Duk mutum da ka samu saɓani da shi ya zo, idan mutum zaka ka kwance mutum zane a kasuwa fa ba za ka dawo gida ka ce ka ɗaura mai shi ba. Mutum da ya zo tara mai ce mu idan muka yi hukunci daga Abuja, shi in Lagos ne zai je ba da kuɗi a buga dambe. Kaga ya zage mu kenan. Mu ba mu iya koyin ba.
Ya yi abin nan da ya yi inkari da wannan hukuncin naku. Makadara tunda mu je magana wani ya ce zagi za a ce kaman
To ya yi inkari da maganar mu tunda bai yarda da mu ba kenan. Kuma bai yarda da shugabancin, bai yarda da abin da muke ba. To da kaga mu talakawa ne shi ke da kuɗi. Mu ba mu da abin da za mu ba ɗan dambe Kuɗi ne duk mutum da ya ce shugaba ya ce zai hukunci, ya nuna shi yana da kuɗi zai ɗauki kuɗi ya ba da.
ba ce ba magana wannan muke, muna magana ta samun fita.
Yanzu ka san cewa wannan magana sarki ɗin sai is point idan ta kai ga hukuma babban magana ce cewa ana neman sulhu, kace a'a kai sulhun da ake nema baka zo faɗa kace zan ai.
A ko shi ya faɗa kamar yadda kace kowa na da furka, kowa na da dalilin rashin ɓaci na wani abu. Ya kamata a ce in akwai wani abu da ya kamata a ce na zama ne an zauna a kawo wannan gabar. Ba ganin cewa a daidai wannan gabar ma iya cewa wannan faɗa ya kamata ko ce ko saɓani ya kamata a ce gabar shi ta zo ƙarshe an neman mafita.
A'a sarki bai nemi a kai mafitan wannan magana saboda abin da yasa nake son faɗa ma kaga sarki ɗan Isa ne na faɗa ma kuma gaban shi ya faɗi na faɗi na girme shi ba ƙane ne ba na biyu ba na uku ba.
Ya yi ba domin wuce da wannan.
Ali Tanko ya haife shi, ba wani yanku zai haife shi, amma ya taru gaba ɗaya ce mana mu.
Amma bai kira duka wannan sunayen, bai kama su ba.
Amma bai kama duk mutum da kai kaɗin kaɗaɗɗe ko ya kace musu ƴan Zamfara.
Ni wannan kalma ta
Mu ya ce ma ƴan Zamfara.
Alhaji kai shaka.
Wanda ya ɓanna mana rai.
Eh to amma ya kamata eh me ma'ana eh.
Bari faɗa maka, bari faɗa maka ja mu faɗi a duniya. Duniya ta sani. Billahi allazi la ilaha illa huwa mu ba ma kurin muna da shi. Kuma mu ba mu ce muna da ba. Amma mu ba mu za mu faɗa duniya za ta faɗa. Dan Allah dan girman Allah nake son roƙe ka. Idan aka ce mutum ya zo ce ma ina da shi wala duk mai shi bai faɗi. Wala mai akwai ba zai faɗa ba.
Ai duk a cikin magana da ake, amma na ga har yanzu ba cikin ku wanda ya zo tun ya bugi ƙirji ya magana kuɗi, ana magana ta shugabanci.
Yau Adam duk mutum da ya ce ma Da ni da kai da wannan madan da ka zo da ita muka yi hukunci ko muka ce kaza, ka ce abu nan baka yi da shi ba, idan aka yi kaza aka yi kaza, kai kuma zaka je ka fitar da kuɗi ka ba da ai kaza, ka nuna mana mu ba mu da shi.
Eh, ai ba ina ganin duk mana magana ne ta cewa dambe dama akan sa kuɗi ne a yi shi, ba kuma cewa aka yi za ku sa kuɗi a hana damben ku ce za ku sa kuɗi.
Dan girman Allah, mutum wanda yake son ka, kuke da soyayya tsakanin ka da shi. Ni da zaki da Isa baya gabana.
Kamar yadda ya ce shi ma.
Baya gabana, dan a cikin in aka ɗauko daga cikin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wallahi tallahi bai ba alfahari ba, a cikin supporter damben Najeriya, a cikin supporter damben Najeriya, wallahi mu uku nan sai an samu. Dole ne ko mutum ya faɗa ko kai faɗa, ko da adawa ko ba adawa, kuma ya faɗi wacce bai da yara, yana da yara, saboda ya sa yaransa sun zagi.
A'a, kamar yadda ya faɗa, ya kamata kai adalci, kamar yadda kace kila ka ɗauki abin yadda kace yara baka sa su yi abu amma za a ɗauke su a ce da yaronka ne, kai ma ka mai irin wannan fahimtar cewa ko ba sa ba kowa zai ɗauka kamar cewa kai ka sa ne, saboda an ga kai suke biyayya.
Yanzu sarki, yanzu Aliyu Jari yayi magana a jiya, bai wace ya ce mai gidansu.
Eh, to amma ya faɗi ma dalilin da ya sa shi mai gida, saboda ga tune shine
wanda rashin kunya da rashin wanda rashin kunya, yanzu Aliyu Jari zai buɗe baki ya duba ya gani ya ma Ali Tanko magana, ko da an ce ma, ko da a ce ma Ali Tanko tsohon bariki ne, shaye-shaye yake yi, warin Aliyu Jari zai fito a media yayi magana akan Ali Tanko? Dan Allah.
Yanzu bari mu je, duk da ke na ce ba so nake ana koma akan abin da ya share. Kana ganin abu ne mai warware? Eh, ina eh.
Billahi allazi la ilaha illa, tunda aka fara wannan abun na faɗa ma duk yaro a gidan Gurmada, kuma ni na hana Ahmad Makera tafiya group din tahiya da Isa, ni na hana Bello Oscar tahiya da Isa, kuma ni na hana mu sanata ai sun tafi, amma duk na cire na su ta gidan da Isa. Saboda mi? Saboda a tafiya ce wadda babu ladabi daga ciki, saboda duk mutumin za kai abu na sirri ya fito a waje ya bayyana ka, ba sirri daga tafiyar shi.
Ka tambaya, kana ganin daga cikin matakai in a ce za a yi sulhu, za a dawo a yi gyara, rushe gidauniyar Sarki Dan Isa na daga cikin ka'ida ko daga cikin abubuwan da dole an yi su sannan a yi sulhu?
Mu ba wallahi Isa, Sarki da Isa gidauniyar shi ta foundation, alhamdulillah, kuma wallahi muna bayan foundation 100%. Ka gane? Saboda ni ina da foundation, amma ni ina da foundation, ina da shi a nan Abuja, ina da shi a garinmu. Alhamdulillah, taimako yana da kyau. Mu ba ma goyon bayan yaro su tafiye shi, amma karkaci ma na gaba mutunci.
Shine matsalar ku.
Shine matsala. Shi da abu ya faru, idan ba mu kira shi ba, ai ya san ni na gaban goshin Ali Tanko ne. Ka gane? Tunda wallahi bari faɗa ma, ko abu zai fara a gidan Gurma da billahi kace dan Gurma da ce zai ci wa Ali Tanko mutunci, wallahi ba zai yadda ba. Wallahi ban yadda, kai ka sani. Wallahi ba zan taɓa yadda kai magana Ali Tanko ina zaune ba, ko mutuwa zan sai dai mutu. Saboda ni Ali Tanko ya mun abin da sai duniya ta tayi ba zan taɓa manta ba.
Wannan kenan. Dama an zo daidai gaɓar da muke so. Ka'idan kamar sarki kila na daga cikin cewa ko tunani ko kuma wasu daga cikin mabiyan za su yi tunanin cewa foundation na daga cikin abin da yake shine matsala. Kenan ta tabbata cewa kenan rushe daga cikin a rusa ko a daina foundation bai daga cikin ka'idoji na yin sulhu a dawo a zauna lafiya kenan.
Yau a ce foundation ba cikin ka'idan wai mu rusa foundation, mu ba mu ciki. Ka'idan foundation ta yaƙe mu, ce mana tana ce tana zagin mu, tana ce mana ba mu isa ba, tana ce mana ba. Yanzu ina faɗa da kai, tuna faɗa da kai sai in ce duk gudan in ce duk makiyana ne. To haka sarki ya ɗauke mu. Da Sarki Dan Isa ya zo, ba mu san me ya faru tsakanin su a gidan Kudawa ba. To da yake ce ya ɗauki baba ne ƴan kuzo uba, ai ya kira baba ɗan kuzon mana cewa ga abin da ke faruwa. Ali Tanko zai ki magana ba wani ƴan kuzo ne, ko zai ki magana na ne? Wa ya kira mu da mu kira mu kira mu?
Amma ko ya kamata in cikin in ya zo kowa sako kenan za a yi kowane ɓangare ya hau dukan zuciya, kowanne ya fusata, shi yasa da aka zo inda aka zo.
Amma dan Allah, Adamu Huntuwa, ni da kai ka kira ni a personally, ka tambaye ni ko baka kira ni ba, na ce wannan abu ya kamata mu zauna a kujerar sulhu. Kuma ni da farko ban baka sako zuwa ga shi Sarki da Isa ba, na ce ka ce mai mi, na ce ka ce ya aji takobin shi ya zo a zauna a yi sulhu. Ban faɗa haka ba? Na faɗa haka. Na je na samu shi mai girma chairman, na ce mishi ni na kira Adamu Huntuwa, na ce mishi ya gayyato mana Sarki da Isa mai sulhu. Dan bai isa wallahi Ali Tanko ya kira shi ba, bai isa ba. Shugaba ne ba Ali Tanko, shugaba ne wallahi, ba shugabancin.
Ba ganin wannan farin ciki zai shi ma mabiyan shi zai cewa ya kamata tunda shi ma akwai wanda kuke ganin cewa suna biyayya gare shi, in aka nuna rashin isarwa ne kamar su kansu kamar zagi ne ga wanda suke biyayya. Ba ganin irin furcin na daga cikin abin da sai shugaba ya kauda shi, yana ganin cewa ya ɗauki kowa zai sa wato shugabancin ya tafi daidai, Kuma a san biyayya da ake so.
Kamar mabiya din washi wa.
Ma'ana yanzu kai magana ka ce akwai wanda ko da ya ce shi ba yaran shi ba ne, amma su suna kallon shi a matsayin jagoran shi ko wajen wani shugaba, ila ta hanyar kyautatawa. Kai ma akwai wanda dole ko an ki ko an so, wani na nan zai yi mutuwa akan ka saboda ila kyautatawa da kai mishi. Kuma dan adam kowane yana da wannan. Ba ka ganin cewa akwai wanda da an taba ko aka nuna kaskanci a wajen ka, to shi duk ina ake son sai an ga wata bodire a wajen shi, kila jawo ka a nuna karamanci din na daga cikin abin da zai sa a samu haɗin kan kuma tafiya ta zama daidai?
Mu ba mu ce sarki ba jagora ba ko wani abu. Ni kaina na faɗa, kuma na faɗa ma, kuma na faɗi ko a gaban su na faɗa, ko a gaban Alhaji Tanko na faɗa. Nace sarki mu jagora ne saboda mutum ne mai kashe kunya, ko ba haka ba? Nace a cikin kuda aka samu mutum ɗaya biyu, wallahi za su sarki na uku. Kai na faɗa ma shi chairman, na faɗa mishi. Amma matsalan sarki mugun hurci. Zai to yana furta cewa wai shi kaza shi kaza, ba duniya ba ya mutu haka.
Bari yi wannan maganan saboda wannan Zamfara abin ce kai kebanci yaren Kebi ne kai. Bari yi fara kace mugun hurci wani tare ta ma'ana kalaman da yake masu zafi ne, yau ga kalaman masu zafi kenan. Kala ina da Hausa, ina ba Hausa kai ba. Wannan ba Hausa kai ba, yare kai na Kebi, ba kowa zai gane wannan, to kowa ya gane kawai shi ma ɗauki wata magana je ya ja fara hira akan wannan ya ce ka ce sarki kaza. Na'am, lokaci ya kamata mu riƙe a wannan abun nan. Kana ganin yanzu idan aka yi wani zama za a iya samun mafita nan take na ganin cewa kuma ya wuce, saboda kamar yadda faɗa cewa ko ina akan samu baraka kuma a zuwa ɗinki?
Dole mana, a musulunci tun a lokacin sabai an samu baraka ma, an zo na an ɗinke baraka, bale yanzu, bale mu yan adam da yake, bale ba wani abu ne. Yanzu bari faɗa ma, Ali Tanko da Magina me yake samu a cikin supporter?
Shi ke kashewa.
Shi yake kashewa. Ba wani kusa me yake samu? Shi sarki shi kansa din Me yake samu a cikin supporter ɗin?
Shi ma kake kashewa. Kashewa.
Kashewa ne yake yi. Shi Alhaji ya kashe me yake samu? Ba kashe yake ba? To me ne wani abin zafi?
Yi da ma lokacin idan zafi zafi ya ku iya zuwa gidan wasa, saboda in ku ba da ba ku iya zama.
To ka gani ko? Kila yau ma ba zan shiga gidan wasa, kila ban da kuɗi. Yana kuɗi zan shiga. In ba kuɗi ma zan shiga. Wannan abu wani abu ne wanda yake kawo. Amma Adamu, ina abin da ke son ka sani, Abubakar Adamu to shi tuwon girma miya te nama. Ka gani? Duk mutum da ya girme ka ya baka shekaru, wallahi ya wuce walakanci. A musulunci ma da haka. Yace mi ko dan giya ne ka girma farin gashi. Ko haka ba ne? Amma ba zai yiwu a ce ƙaramin yaro dan ƙaramin shekaru ya zo a ce mana wai yan Zamfara ba.
Wannan kalma ta yan Zamfara, insha Allah ina ga zan nemo wannan ai fashin baki, kila wani abu ne wanda aka kila ba ku so saboda da ɓacin rai aka faɗe shi, amma
Maganan ɓaci rai ba, ni kaga wannan maganan ba wai magana wani ɓaci rai ba, amma ka san cewa wannan magana da ya faɗa cewa jiha ce fa yawa.
Amma shi ya faɗa ko da ya ce na taɓa tambaye shi, na ce in ka ce yan Zamfara, ce ba fa mutanen Zamfara ke magana, wasu mutane ne wanda suke mai wai fitar kullu a can suke zaune, ina ga yake tare wanda suke fitar kullu yake ganin suna zaune.
Ai ba a cikin kudu akwai Zamfara ne.
Kila ba in kudu faɗin fa ya tashi ba, kamar kai da kanka mun san cewa kudu faɗan ko rikicin mu ya ta kowa shigo ne, tunda ai kai ba kudu ne.
Ni ba ni kudu ma ne.
Yawwa, akwai wanda ba shi ba, kila wanda ba akwai yanzu ne.
Ba na faɗa da sarki.
Eh, na sani sarki shi ma faɗa, shi ma ya faɗa.
A gidan kudu.
Shi ma kai shi cewa faɗa yake da Shi ma cewa faɗa yake da
Idan ta shafe ba zai iya ba. Sarki bai faɗa da sarki, ba da faɗa da sarki. Ya tsaya faɗan shi can da su.
Ai faɗan ma muna so zo ƙarshe, ko kana so a ci gaba da faɗa bai kamata ba.
Ina son faɗa a wannan.
To sulhu muke nema to shi nake magana kalmar yan Zamfara ce kuma insha Allah
ta gaya mishi. Ka ƙara gaya mishi. Ka ja kunnen sarki. Magana yan Zamfara janye.
A daina.
Ya daina. Sannan in zai magana ya san me ya kamata ya faɗa. Ka gane? Ba magana ba, ya faɗi abin da yake so a rayuwar shi zai yi. Kai wallahi in ba ni gaban ka bana maganan ka. Billahi allazi la ilaha illa ban taɓa kwana da sarki a gabana ba ma. Bale ba ma shi ba wani ma. Ka gani nan ban taɓa ba. Wallahi Alhaji Tanko da kake gani wallahi mutum ne.
Kila hede in ka kwana mutum ina ga in za ku yi wasan dambe ne ina ka tare cewa ka sai kun kawo shi. Gudu ba ne wallahi ka koyi da ban taɓa da ce akwai wani abu da
Sarki da Isa mai Allah.
Ina ga za mu tsaya a nan masu kallo, kuma na fatan insha Allah nan da wani lokaci za a zo lokacin da wannan abin zai zama tarihi kamar yadda muka faɗa, kuma mun ji daɗin kasancewa da kai. Ban san ko kai akwai wani abu da baka ji daɗin kasancewa da mu a nan ba.
A wallahi alhamdulillah na ji daɗin kasancewa, saboda me yasa abin da ji daɗin kasancewa ka kawo mai gidanmu ziyara kuma baya na. To kai daidai ne ina nan ni kuma na yi atan ɗin shi. Da haka ni abin da nake so a zo a zauna. Sarki ya nemi ciyaman Ali Tanko ya kira shi.
Ni wannan fa akwai gabar da aka yi dole sai dai an samu ɗan tsakiya wanda zai kawo kowa. Ba ka ganin cewa haka zai fi zama mafita?
To ba damuwa, za mu yi shawara. Duk abin da shawara ta ba da zan neme ka. In aka duk abin shawara ta yi, in ciyaman ya dawo, in duk muka yi shawara zan neme ka.
Masu kallon mu mun ci lokaci da yawa, dole mu tsaya a haka. A madadin wato sarki ɗin Insa da Alhaji Yahaya Kashankari da Waye za mu sa sunan shi? A'a, akwai wanda ya ɗauki hoto. Bari abu kawai a waɗannan mutane guda uku, saboda kai in je a fara kawo yaro a ce na kawo yaro, sai ya kawo su da kawo yaro. Masu suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyan mu, muna fata Allah kawo mafita da kuma sulhu a wannan tafiya. Na baku lafiya, bisalam.